Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barka da sake kasancewa da ku a wani sabon bidiyo a ci gaban mu na darasin WordPress. Wannan shine darasi na huɗu a ci gaban darasin WordPress. Don haka a darasin da ya gabata mun yi installing WordPress, mun tsaya a nan daidai nan gurin muka tsaya. So don haka za mu ci gaba da inda muka tsaya a darasinmu na gaba. Idan kuma mai kallo ya manta, bai san kuma yadda zai yi ya fita inda ya tsaya, to kawai abin da zai yi, zai je tab ɗinsa. Idan ya je tab ɗinsa, sunan sai ya sa sunan domain ɗinsa da ya yi installing WordPress a kai. Misali kamar nan ka zo new tab, misalin kana son ka sake accessing, sai ka je sai ka rubuta sunan domain ɗinka. Sunan domain ɗinmu web.adkskymedia.com, web.adkskymedia.com. Idan ka shiga domain ɗinka haka, kamar yanzu haka zai buɗe mana. So wannan shine website ɗin da muka ƙirƙira. So don haka a gaban shi wannan URL ɗin a nan gurin, in kana son ka yi accessing shi dashboard ɗinka na WordPress, shine sai ka sa slash wp hyphen, sai ka rubuta admin. In ka rubuta wp-admin, in ka ga dama za ka sa slash a gaba, sai ka danna enter. So zai kawo maka wannan fuskar da muke gani, gashi nan nan gurin. Yana kawo ka wannan fuskar, abin da za ka yi sai ka sa username ɗinka, sunan username ɗinmu admin, password ɗin da muka sa, bari mu goge mu sa password ɗin da muka lokacin da aka yi installing WordPress kenan, ai ka sa password. To a nan shine password ɗin da za ka sa a nan gurin. Sai ka danna login, sai kai ka dashboard. To wannan shine yadda za ka yi kai accessing, ma'ana ka samu ka shigo dashboard ɗinka. Za ka rubuta domain ɗinka a gaba, sai ka sa slash w hyphen admin, sai ka sa slash, ko kuma kawai ka danna enter, zai kawo ka fuska kamar haka, ko kuma ya kaka ya ce ka sa username da password da ka ƙirƙiri wannan. So don haka abu na farko za mu fara bayani a cikin shi wannan WordPress ɗin. Nan kamar da kake gani ya ce maka "Welcome to WordPress", gashi nan version ɗin WordPress ɗin 6.01 version. So da haka abin da aka fara a nan gurin, kawai sai ka danna dismiss ɗin nan, gashi nan nan gurin. Kana danna dismiss, za ga ya kawo maka sauran fuskoki haka. Wa'annan notification ne na waɗansu abubuwa. Kawai abin da za ka fara a nan gurin, gashi nan screen option, sai ka zo nan gurin duka cire su, baka buƙatar su, suka danna wannan alamar tick tick. Wannan ma ka danna shi, wannan ma wanda kake so kuma ya riga nuna ma, sai ka bar shi nuna ma, sai ka zauna sai ka mai da shi. Wannan shine amfanin shi wannan gurin kenan, screen option. Sai kuma muhimman seti da ya kamata a ce mun yi shi shine kamar misali na farko za mu je mu yi seti akan plug akan wannan. To amma kafin mu je mu yi seti muhimman seti kowanne, bari mu ɗan yi takaitaccen bayani akan kowane guri. Nan kamar saman nan da muke gani, gashi nan nan gurin inda aka rubuta darasin website, nan gashi nan visit website, sai ka danna shi. In ka danna shi zai kai ka asalin website ɗinka ka ga yadda yake. Ga yanzu wannan website ɗin namu haka kamar sa take, kamar yadda muke gani, gashi nan akwai posting guda ɗaya, "Hello world, welcome to WordPress, this your first post, is it or delete it to start writing?" To gashi nan dai muna gani a ƙasa. To wannan shine a taƙaice. Don haka za mu koma baya dashboard ɗinmu, sai mu koma dashboard. To idan kana cikin website ɗinka, ko in ka zo kan shi asalin nan gurin, za ga wata alama ga ta nan a nan. Ka zo nan ga dashboard nan, sai mu koma dashboard asalin da mu je mu ci gaba da setting kenan. So nan kamar yadda muke gani na home ne. Home ɗin nan bari mu danna shi a ga alamar home ɗin. To wannan shine home ɗin, gashi nan nan gurin shine home. Nan kuma update, misali WordPress ɗin naka idan latest version ne, idan ya ɗan juma yana aiki, zaka yi updating ɗinsa. In ka danna shi a nan gurin, ka danna update, zai kawo ka fuska kamar haka, sai ka sake reinstalling the version. In ka danna shi shikenan kawai. In ka yi reinstalling shikenan ka gama. Yanzu shikenan ya riga ya gama reinstalling. Abin da gani yawwa, verifying check yy, gashi nan shikenan. Bayan kwanaki ka gani WordPress ɗinmu ya fito, new version ɗinsa kenan. To bayan kwanaki za ka ga yana cewa ka yi installing, ka yi reinstalling. To don haka in ka zo nan bayan ka danna ka yi reinstalling ɗinsa again, misali bayan ka yi kwanaki kana cikin aiki da shi, za ga bayan kwana 2 zai ce maka yi reinstalling, sai ka yi reinstalling. Shikenan WordPress ɗin naka zai zama latest version. Yanzu muna 6 point nawa, so zuwa gaba za ga ya zama 7 point ko wani abu da ya hankali hankali, tun daga 3 point wani abu gashi nan har ya zo nan. To a nan gashi nan, in ka zo nan, nan posting ne. Nan in za ka yi posting, in ka danna nan za ga all posts, posting da kai gaba ɗaya.
Gashi nan all post, post guda ɗaya ne a ciki. Da hakan za ka yi posting na biyu kuma sai ka danna wannan alamar add new post nan, fuska kamar haka za ta buɗe maka. A nan gurin za ka yi title, a nan gurin za ka yi title, a nan kuma ƙasa za ka rubuta duk abin da kake so. Misali yanzu, misali bari mu ce za mu sa ADK, misali ADK Sky misali Media shine title ɗinmu, ADK Sky Media. Misali nan kuma sai mu ce kawai rubutu za mu yi, bari mu nema bismillah kamar haka haka. Wannan shine kamar misali a ce su ne rubutun da muka yi. Misali wannan shine content ɗinmu, wannan rubutun da muke yi haka misali. Yawwa, to abu na farko da za ka yi a nan gurin a wajen posting ɗin nan, nan gurin za ka iya gyara rubutunka nan kamar da muke gani nan dai kowa ya sani tun da duk wanda ya kalli darasin Blogger. So in ba kalli darasin Blogger ba, ka je ka fara koyon blogging, so that in ka koyi blogging, WordPress sai ma sauƙin koya. Amma in baka iya wannan ba, wannan zai zama maka kamar zai zama ma wahala kaɗan. Amma dai yanzu misali nan rubutun muna so ya koma ya zama center, za ka kawo shi nan, gashi nan align text center, nan kuma align left, gashi nan right kai zai koma hannun hagu, nan kuma zai koma center, nan kuma zai koma hannun dama. To kamar yadda muke gani nan kuma muna so mu maida rubutun mu ko muna so mu maida wani abu dan bold ya ɗan yi kauri, sai mu zo nan mu danna bold, gashi nan yayi kauri kamar yadda muke gani. Nan kuma italic ne, nan kuma link ne. In zaka sa link, misali muna son mu sa link a nan gurin, mu maida shi ya zama link, mu sa, bari mu sa wannan, mu maida wannan ya koma ya zama link, sai ka danna shi, sai ka danna link ɗin a nan. Misali mu ce adkskymedia.com shine link ɗin da za mu sa, misali adkskymedia.com. To a nan ƙasa ya baka option, a nan ƙasa ya baka option. To option ɗin da yake baka a nan gurin shine sai ka danna wannan, ka ce open in new tab. Ka na baka shawara ka dinga zaɓen, ka dinga buɗe wannan. Me yasa? Idan ka danna link ɗinka direct, a madadin ya buɗe maka a kan sai je buɗe ma a wani tab ɗin. Shine amfanin sa. Don haka sai ka bar shi, shine amfanin link kenan. To amma in ka sa shi, mu ba mu sa link ɗin ba, ba mu sa link ɗin ba saboda ba posting za mu yi ba, amma za mu iya gwadawa, za mu iya gwadawa. Bari mu sa link ɗin adkskymedia.com misali, mun buɗe shi. Tunda mun buɗe shi, sai ka zo ka danna wannan alamar kibiyan, shine link ɗin ya riga ya zauna. In ka danna wannan alamar kibiyan, gashi nan mun danna alamar kibiya, ga link ɗin nan a nan a ƙasa, gashi ya yi underline, amma a cikin posting zamu ga ya zama blue. To wannan shine abin da ya shafi posting. Misali in zaka yi, misali in zaka sa photo ko wani adding ko zaka sa wani element ko wani abu makamancin haka, a nan gurin zaka iya zuwa ka sa, ko zaka yi duplicating, ko zaka yi copy, ko zaka yi inserting before and gashi nan, ko editing element. To a nan gurin ga wani alamar plus nan, nan gurin shine zaka iya sa photo. Ka danna plus ɗin nan, zai baka damar ka sa photo ko ka sa paragraph ko video ko heading ko gallery ko list. In kuma kana ganin akwai abin da kake nema baka gan shi a nan ba, za ka iya danna browse. Ka danna browse, zai fito maka a nan gefen, ga sunan kamar yadda muke gani. Sai ka zaɓi duk abin da kake son ka sa. Misali bari mu ce za mu sa a nan gurin, za mu ce mu ce za mu sa photo. Muka ce mu sa photo a nan gurin, to gashi nan, nan gurin photo ne. So don haka kamar yadda nan muke gani, a nan za mu yi uploading daga computer mu, nan kuma media library. So da haka muka je media library, ba komai a ciki, empty media library. Our media library is empty. Amma tun da media library mu is empty, za mu yi magana media library a gaba nan ba da daɗewa ba kaɗan. Nan kuma upload ne daga cikin file ɗinka, don haka sai ka fita. Misali kawai, to bari mu yi uploading ɗin dai, bari mu yi uploading daga cikin computer mu. Mu ce za mu yi uploading wannan. Kamar yadda muke gani, gashi nan ya bamu option. In ka ga dama, ga nan za ka iya jan wannan, ka ja shi ya kumbura, ka ja shi ya cika gurin daidai, depending on yanayin yadda kake son hoton ya kasance. In kana son ka sake rubutu kuma a ƙasan wannan hoton, sai ka je ka yi me? Sai ka danna nan. In ka danna nan, zai baka dama, sai ka sake, sai ka danna paragraph. Ka danna paragraph, gashi nan wannan alamar. In ka danna plus, zai baka fuska. Wannan paragraph ɗin shine wajen rubutu, sai ka sake yin rubutunka a nan gurin. To wannan shine amfanin sa. Don haka a gaba, kamar yadda kuka a kalli nan da kyau, mai kallo ya kalli nan da kyau, a nan ba wani feature ko. To amma a gaba za mu zo mu ƙara, in muka ƙara wani abu za ku ga features a nan gaba. Da haka bari mu je mu koma baya.
Yanzu misali bari mu yi publishing wannan, bari mu yi publishing. To in za mu yi publishing wannan content ɗin, abin da za mu fara yi a nan shine sai mu zo mu ce, to kafin mu yi publishing, a nan gurin, a nan ƙasa muka zo post, muka danna shi, zai ba mu zaɓi a ƙasan nan. Ga sunan kamar yadda muke gani, gashi nan, nan ƙasa admin ne, author, waye posting ɗin. A nan za ka yi in admin, admin ne guda ɗaya, ba wani. So inda da wani ma za ka iya cewa wani ne posting ɗin. So don haka a nan gurin single post za ka fita. Nan permalink shi ma za mu zo mu yi bayani a kansa. Kamar yadda muke ganin shi, gashi nan da ya ce ADK Sky Media, sai ya ce p equals to 5. Madadin ya ce ADK Sky Media sunan posting ɗin, sai ya ce ADK Sky. Bari mu canja title ɗin, bari mu canja title ɗin, mu ce gwajin post, gwajin posting, misali gwajin posting, gwajin posting. So na haka abu na farko, bayan ka ce gwajin posting, a nan gurin, a nan ya kamata ya ce mana adk web.adkskymedia.gwajin posting ko. To za mu je mu seta wannan permalink shi ma a gaba, sai a ga amfani shi. Wannan kuma category, a wani category zai zauna? Ka danna category, zai baka dama, ga sunan. Kana danna category, gashi ne ya ce maka on category. To a wani category za ka sa? Misali site ɗin naka akwai yan ɓangaren Android app, akwai misali labaran Kannywood, misali labaran Kani, ko kuma ka ce Kannywood kawai, Kannywood, misali Kannywood su ne category na ɗaya. A ce wannan category za mu yi, sai ka danna add category. In ka danna shi, sai ka sake danna add category, zai baka, zai sake nan, sorry, bayan ka danna labaran Kannywood a nan gurin, sai ka danna add new category. So idan ka danna, zai sake baka ga labaran, ga Kannywood da muka rubuta nan kuma sai ka ce sport, misali sport shine amfanin category. Misali mu ce sport ko mu ce wasanni, misali category ɓangare ɓangare kenan da zaka bayar, wasanni. Yawwa, categories ɗin kenan. Sai mu ce add new, wannan na ƙasan, ba nan, ba primary category ba, nan add new category. To yanzu muna da category guda biyu. So don haka ga category guda biyu, don haka wannan post ɗin zai je zauna a category guda biyu. Amma muna son a category Kannywood zai zauna kawai, sai mu danna iya wannan abin da ya shafi post kenan, sai mu yi publishing. Misali mu ce wasanni ne, ko mu ce Kannywood kawai, sai mu published. Muka je publish, sai mu sake danna published. Shikenan, ya yi publishing, gashi ne ya nuna new post publish. To da haka sai mu koma cikin asalin shi kan wannan. In muka sake refresh akan post, ga sunan ɗaya da hello world ne, gashi ne yanzu ya zama akwai me, akwai posting guda biyu. So don haka abin da ya shafi post ɗin a nan kuma, nan category kamar yadda muke gani a ƙasan post, gashi nan muka zo kan post, gashi nan muka zo kan post a nan ƙasa, gashi nan add new post shine kamar wannan shine. In ka ce category kuma, za ka yi adding category, iya category kaɗai. In ka ce tag, shi ma adding tag ne, duk yana nan a cikin inda muka je za mu post. Nan kuma media library nan shine inda na ce muku ɗazu za mu zo mu yi bayani a kansa. In ka ɗaura yanzu zaka je ka installing. Yanzu a media library mu ga wannan photon ya hau. Yanzu anan za mu iya ƙara duk fotunan da muke so mu riƙa amfani da shi a internet, muke so mu riƙa amfani da shi a website ɗinmu. Sai abin da ya shafi page. Page shi ma yadda ake posting haka ake creating pages, ba wahala. Nan kuma comment, abin da ya shafi comment ne. Nan bayan abin da ya shafi comment, in an yi ma comment a website ɗinka, zaka iya zuwa ka kalla comment nawa aka yi, ko comment ɗaya ko biyu. Nan kuma appearance, inda shine za mu tsaya a kansa bayan mun je mun shiga. In ka zo appearance, zaka danna me? Zaka danna theme. Za mu installing theme yanzu. So idan ka zo appearing theme a nan gurin, in baka ga theme ɗin da kake so ka zaɓa ba, sai ka zo ka sai ka danna add new. In ka ga wannan theme ɗin bai ma ba, sai ka zo ka danna add new. A nan add new, in akwai wani theme da ka san sunan shi ko kake so ka yi amfani da shi, sai ka yi searching a nan. Ko kana na labarai kake so ko na wani abu daban, sai ka zo ka yi searching a nan, zaka gansu, ko ka yi ta sauka ka ga wanda ya maka, sai ka yi installing ɗinsa. Na labarai ne aka yi installing wannan, in ma wani abu ne, gashi nan dai kala kala. Amma ni zan yi installing da Blue Ocean Extra, wannan kenan da Blue Ocean Extra. Sai ka danna me? Sai ka danna install. In ka danna install a nan, za ka install nan, install za ka gani, kai ma sai ka danna. Bayan installing, sai ka danna active, sai ka danna active. So kamar yadda muke gani, zai kawo maka fuska kamar haka bayan ka yi installing ɗinsa kenan. Ga sunan waɗanda muke installing, ga sunan waɗannan ne. Amma yanzu bayan ka yi installing, ka danna active. Bayan ka danna active, sai ka danna wannan alamar ka ce ba ka son komai. So don haka abu na gaba da za mu yi shine, a darasinmu na gaba za mu yi bayani akan shi wannan Abu a shi wannan theme ɗin da yadda zamu saita shi da kuma plugin, abubuwan da suke da muhimmanci, musamman plugin. Da haka anan darasin mu ya zo ƙarshe. Anan nake cewa idan baka yi subscribe ba, ka danna alamar subscribe domin duk lokacin da ɗaura bidiyo irin wannan a sanar da kai. Sannan in baka yi like ba, ka danne, ka daure ka danna mana alamar like domin duk lokacin da muka ɗaura bidiyo ko kuma hakan na ƙara mana ƙarfin gwiwa. Anan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullah, mu haɗu a bidiyo na gaba.